Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Malaman addini a nan Kano na ci gaba da kiraye-kiraye akan a dage a wannan goman ƙarshe wajen ibada da kuma yi wa ƙasa addu'a. 'Yan kasuwa a nan Kano sun koka akan rashin samun ciniki gabanin shiga goman ƙarshe na azumin watan Ramadan, ciki kuwa har da matsalar tsaro. Can daga jihar Katsina kuwa, Hisba ce ta yi wa wani malami da ya gyaran auren saki uku bulala, ta kuma zane mata da mijin da suka zo neman gyaran auren. Muna tafi da fannin nan namu na nasiha a minti ɗaya daga bakin Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda kamfanin Sufaye da Sufi Mart suka ɗauki nauyin kawo muku. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Yau shirin namu da nasiha zai faru a cikin minti ɗaya tare da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda kamfanin Sufi Mart da kuma Sufaye suka ɗauki nauyin kawo muku. Malama, bismillah.
‘Yan uwa, addu'an nan dai tana daga cikin manyan ibadu da suke kusantar da bawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa masu roƙa daga gare shi, waɗanda suke nuna ƙanƙan da kai a tare ga Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suke nuna ba za su iya ba, kasassu ne, gajiyayyu ne, waɗanda suke da tsananin buƙata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Su roƙe shi da lafuzza waɗanda suke cike da girmamawa da kambama sha'anin Ubangiji, kuma su roƙe shi suna masu kyautata mai zaton cewa zai amsa musu. Don haka ‘yan uwa, mu sanya rayuwar mu kacokan akan bigire na addu'a gurin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan ya biya mana bukatunmu wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, kuma mu nace a roƙon Allah Maɗaukakin Sarki domin Allah yana son bayinsa masu nacewa da roƙonsa akan dukkanin lamuransu.
To Allah ya saka da alkhairi, ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. Yayin da ake daf ko kuma mu ce jajibarin shiga goman ƙarshe na azumin watan Ramadana, malamai da dama ne suke ci gaba da jan hankalin al'umma akan muhimmancin kwanakin da kuma yadda ya kamata ma al'umma su yawaita ibada a domin samun kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunda dai abu ne da ke zuwa sau ɗaya a shekara, idan ka samu Allah ya ja kwananka ka ga na wannan shekarar, baka sani ba ko za ka kai wata shekarar. Shi yasa ya kamata a ce mun zage damtse mun yi abin da ya kamata. Mu tashi tsaye wajen roƙon yafiyar Ubangiji a bisa kurakuran da muka aikata, tunda dai ya ce ku roƙe ni kuma zan amsa muku. To me muke jira da ba za mu kai kukanmu ba? Ya kamata mu tashi mu yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba mu saki baki ba mu ta bacci da wasu abubuwan marasa amfani da ba na dole ba. Ya kamata a ce mun duƙufa a ibada. Allah ya sa mu dace. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ita ma ta yi duba akan mahimmancin kwanaki 10 nan tare da haɗa rahoto.
Malamai da dama suna ta ci gaba da jan hankalin al'umma kan su dage su tashi tsaye a kuma rage kasala domin a samu kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasu mutane a nan Kano sun bayyana mana shirye-shiryen da suke yi wa waɗannan kwanaki guda 10.
A raina sai nake ji kuma nake ganin kamar ba zan ga wani azumin ba. Shi yasa ko me nake yi yanzu zan daɗa ninka shi.
Ya kamata ace duk musulmi ya mai da hankali ya ga yayi abin da ya kamata.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale yana daga cikin malaman da suke ta kiraye-kiraye ga al'umma, inda kuma har yake bayyana mana falalolin waɗannan kwanaki.
A wannan goman ƙarshe su ne mafi alkhairin darare a shekara saboda mahimmancin daren Lailatul Qadr da yake a cikinsu. Shine Ubangiji Subhanahu wata'ala yake yawan 'yanta mutane daga shiga wuta.
Malamin kuma ya yi bayani akan yadda ibadar ittikafi take da abubuwan da mai ibadar zai yi da kuma wanda zai kiyaye.
Shine mutum ya bar gida ya duƙufa wajen ibada tare da lazimtar masallacin ba tare da ya fita ba, in ba fita ta dole ta biyan buƙata ba, amma duka abin da ya shafi wata larura ƙarama da kuma abin da ya shafi wato wani aiki na neman lada kamar zuwa jana'iza ko ta'aziyya ko dubiya ko gaisuwa ko sada zumunci ko kasuwa, duka mutum ba zai je ba.
Malamin ya kuma shawarci al'umma da su yi wa ƙasar nan addu'a saboda halin da ake ciki.
To Allah ya yafe mana, ya sa mu gama da duniya lafiya kuma karɓi ibadunmu. Su kuwa wasu daga cikin 'yan kasuwa a nan Kano kokawa suka yi akan rashin samun ciniki gabanin shiga goman ƙarshe na watan Ramadana. 'Yan kasuwan dai sun bayyana dalilai da dama da suke ganin shine dalilin rashin samun cinikin nasu a bana, ciki kuwa har da matsalar tsaro.
Yanayin halin da tattalin arziki ya tsinci kansa, ko kuma mu ce yanayin hauhawar farashi, sannan kuma da rashin tsaro ya kawo mana naƙasu mu 'yan kasuwan nan sosai. Kwastomomin mu da suke yankin Katsina, Zamfara, Sokoto da suka Kaduna nan, wallahi duk ba sa iya zuwa yanzu. Mutum ne yake zuwa ya ma ciniki sama da na miliyan 1 shi kaɗai. To yanzu sai ka yi da gaske zai ma na 100,000 ko 120 ko ƙasa da haka.
Yanayin da aka tsinci kai na tsadar rayuwa, abubuwa da yawa sun ta'azzara. Wanda ya saba siyan abu farashi mai sauƙi, to yanzu za a iya cewa farashi ya kusa ninkawa ko ma a ce ya ninka.
Kasuwa bara ta fi ta bana sakamakon hauhawar farashi da ya samu a kasuwar.
Wasu kenan daga cikin 'yan kasuwa a nan jihar Kano da suke bayyana dalilin rashin cinikinsu a bana. Duk da malamai da dama na ta kiraye-kiraye akan a daina bilicin domin canza launin fata haramun ne, gwara ka zauna da launin da Allah ya yi maka shine daidai. Shi kuwa a nasa ɓangaren shehin malamin nan, Malam Ibrahim Khalil, cewa ya fa ai bilicin kwata-kwata ba haramun ba ne, sai dai idan har man da kake amfani da shi zai cutar da fatarka, to a nan ne sai ka nemi likita ya baka wanda ya kamata ka yi amfani da shi da fatarka ba za ta cutu ba.
Shi bleaching ba haramun ba ne, sai dai idan har zai cutar da fata ko zai cutar da lafiya, to a nan ya zama haram. Koyaushe mace in za ta yi bleaching ko namiji zai bleaching, to kamata yayi ya je ya tambayi likita ya nuna masa irin man da zai amfani da shi ko kuma sabulun da zai amfani da shi. In likita ya ce ba komai, to shi kenan. Abin da ake magana a bleaching shine yin sa shi ba laifi ba ne, amma abin da yake haifarwa na sa cancer ko na ɓata fata ko na ɓata halitta, shi wannan mutum ya jefa kansa a wannan, ko ya zama haram ko ya zama makaruhi.
Ya ce ai babu laifi idan mutum ya koma kamar Annabi Adamu tunda shi baki ne, ko kuma Hawwa'u da take ita fara, ai babu asara a zaɓen launin da kake so.
Kuma abin da su mutane ba sa ganewa, ai shi Annabi Adam baƙi ne, Hawwa'u fara. To me hasara dan ka zama kamar babanka ko ka zama kamar uwarka?
Amma
Fari bai fi baƙi ba, baƙi bai fi fari ba. In ma lafiya ce, ai baƙi ya fi fari lafiya.
maza su ma za su iya yi kenan.
Namiji zai iya bleaching, mace za ta iya bleaching.
Wannan kenan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can daga jihar Katsina kuwa, hukumar Hisba ce ta yi wa wani malami da ya gyara auren da aka yi saki uku bulala, ta kuma zane mata da mijin da suka zo neman gyaran auren. Hukumar ta Hisba ta yi wa waɗannan ma'auratan bulala da suka yi komi bayan sun rabu saki uku, kuma suka ji a yanzu ne ma suka fara son junansu. Wato dai sun ji sun fasa wannan rabuwan sam, sun ce babu ita. Inda suke ji a yanzu kamar wani mayan karfen soyayya aka ɗana musu na son juna. Ba fa iya nan hukumar ta tsaya ba, ta haɗa har da malamin da ya maida wannan aure ta masa bulala. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba a garin Ajiwa da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, inda aka yi wa Yakubu Husamata Ajiwa da Nafisa Adamu Ajiwa wanda ya sake ta saki uku, da kuma wani malami Abdulrahman Abdulra'uf wanda ya jagoranci mayar da auren akan ₦4,000 kacal. Ai dama duk abin da aka saba da dokar Allah da ma'aiki sai an samu matsala. Tun da fara da ba a yi sakin nan har guda uku ba, da hakan bai kasance ba, gashi malam an sha doka. Sai kuma mu je ga fannin nan namu na addini an nasiha tare da Malam Kabiru Abdullahi Umar.
Na daga cikin al'adar wasu limamai keɓance sujadar ƙarshe ta sallah a daɗe ana addu'a a ciki. Wannan baya cikin shari'a. Ga hadisin sahabi Bara'u, ice kaga ruku'u da sujada da zama tsakanin sujudun nan guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu kusan daidai suke. Amma ya halatta sunna ne ko da ba a sujadar ƙarshe ba ka daɗe a wata sujadar, amma keɓance ta ƙarshen nan ya kamata a kula. Mafi kyawun sunna shine koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da yake cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah.
To Allah ya sa mu dace. A yau ma dai kamar kullum gidauniyar Buwa ƙarƙashin jagorancin hamshakin attajirin nan Alhaji Sheikh Abdulsamad Isyaka Rabi'u Ta ci gaba da kai kayan tallafin abinci ɗanye da dafaffe. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da yake cikin tawagar yana da ci gaban rahoton.
Yadda yara suka dinga tsowa kenan a ƙauyen Ƙaro da ke ƙaramar hukumar Ungogo lokacin da suka ga motocin rabon tallafin BUA sun zo garin domin tallafa musu, kuma an kai kayan abincin gida-gida ana raba musu, suna ta godiya. Haka kuma jirgin tallafin ya je garin Rimaye da ke yankin Fanisau da ofishin jami'an shige da fice a nan Kano da kuma garin Ungogo, can ma dai an yi rabon kayan arzikin daga gidauniyar, kuma waɗanda suka amfana sun yi godiya da kuma addu'a.
An kawo mana har gida, har cikin gida. Ka Allah sa ya faka, Allah sa kamar Allah jiga tsofafansa. Ai ina jin mu ba taɓa jin daɗi irin wannan ba. Cikin matsalar da ake ji aka ce an baka waɗannan tallafi mala, ai shen mu gode Allah kuma Allah sa kamar.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai. Muka samu wannan tagomashi daga wannan kamfani, Allah ya ƙara arziki.
Kuma kamar yadda ta saba, da yamma an kai tallafin abinci wasu asibitoci da wasu masallatai. Motocin ɗauke da abinci sun kai masallacin Juma'a na Murtala, a nan ne filin inda ranka ya yi kicibis da wasu 'yan mata suna bin layi domin karɓar abincin. Hakan ya sa muka tattauna da su, har ma ɗaya daga cikinsu ta ce dole ce ta sa suke zuwa karɓar abincin saboda maraici, ko ba su da cin yau bare na gobe, kuma kullum da wannan abinci suke buɗe baki, wani lokaci ma har da sahur.
Kullum da shi muke shan ruwa, ba mu da shi kullum sai mun fita mun samu. Saboda kullum ba mu fita mun samu ba sai dai mu sha ruwa haka. Wataran idan na samu guda ɗaya, kakanmu ma tana zuwa tana samu wataran.
Ni ba marainiya ba ce, amma dai babata da babana ba sa tare. Ta yi aure, a hannun kakanmu muke. Ina mai fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa mai.
To Allah ya ci gaba da ba mu irin ku a ƙasar nan baki ɗaya domin taimakon al'umma bayan Allah. To kafin mi sallama, kamar kowane wata, baiwa Allah nan da ke aiko da ₦5,000 kowane ƙarshen wata. Wannan watan mata aiko ta hannun Aminu Muhammad wanda ya bawa wakilinmu Abba Isa Muhammad, da fatan Allah ya taimaka ya biya da gidan aljanna. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Usman Salisu, ɗan kimanin shekaru 16 a duniya, da za a yi aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu. Suna neman kuɗi ₦303,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma mai suna Usman Suleiman, shi ma za a yi masa aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Yana fama da ciwon mafitsara, shi ma za a masa aiki akan kuɗi ₦5,000,000, da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da suka taimaka wajen kawo muku shirin, bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.